A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, min sharri nafasati fil 'uqad, min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul azim. Innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Subhanalladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika mastata'tu min sharri ma sana'tu abu'u bi dhanbi wa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wa bihi nasta'inu wa giyasa mustaghithina wa ilayhi alim min rabbil arshil azim. Allahumma unzur alaina ma'idatan min samai takunu lana 'idan awwalina wa akhirina wa ayatina minka rizqana wa antal khairur raziqin. Allah muna roƙonka Allah, Allah kare mu sharrin ka, sharrin mutum da sharrin aljan, sharrin dare da sharrin rana. Allah kai mu tsotsai da kaddara da ɓacin rana. To muna kira zuwa gare ku 'yan Nijar wanda sun kasance masu zage-zage. To Allah kai mana kariya, Allah kare ƙasar mu ta Nijar, Allah kare mu ya kare mu duk inda muke 'yan Nijar baki ɗaya. Duk wanda kuma ke nufin mu da sharrin, Allah muna roƙonka Allah ka maida mu sharrin shan gare shi. Duk wanda ke ƙulla mu da sharrin, Allah ka kulla ka maida mu sharrin shan gare shi. Duk wanda ke neman mu da hitina, Allah ka san shi, Allah kai mana maganin shi. Muna kira ga dukkan 'yan Nijar wanda suke zage-zage. Zage-zage ba tarbiyya ce ta Nijar ba. Zage-zage ba a san ɗan Nijar da zagi ba. An san ɗan Nijar da ladabi da biyayya. An san ɗan Nijar da dukkan inda ya shiga ana yabon shi. An san ɗan Nijar dukkan inda yake ƙasashe daban-daban, duk inda ɗan Nijar yake an san da cewa ɗan Nijar yana da tarbiyya, yana da kuma ladabi, yana girmama manya. Amma ni ga wanga karo ya kasance 'yan Nijar suna zagin junan, suna ɓacin junan, suna ci ma junansu mutunci. Akan hoton mutum ana zagin shi. Menene ake samu cikin zagi? Zagi babu wani cigaba da samu cikin zagi. Harkar TikTok, harkar Facebook, YouTube, WhatsApp, duka wanga kafafe ne wanda suke na sada zumunta, wanda suna da sharing wanda yake sharing ne wanda mai matuƙar hatsari. Duk wanda ke bibiyar waɗanga abubuwa kana biye musu ka ce wai ka biye ka kafa kyamara don saboda ka sami mabiya ko don saboda a kalle ka ka ji daɗi, ba wai abu ne mai kyau ba. Yau menene daɗin wannan a ce yau ka yi bidiyo har ka haihi ɗiya su girma su ga bidiyon ka lokacin da kake wannan cin mutunci? Alfahari za su yi ko kuma dai za su ji baƙin ciki? Kenan ba za su yi alfahari ba, baƙin ciki za su ji akan wannan zage-zage da kuke yi. Kenan muna kira dukkan mu 'yan Nijar, duka ɗaya muke, uwa ɗaya uba ɗaya, tsintsiya ɗaya, tsintsiya maɗaurinki guda. Abin da muke so, ci gaba muke so, ba wai ba zage-zage ba. In ka ga yau an yi abu wanda bai yi kyawu ba ko bai maka ba, sai ka hito ka yi ce a wanga wuri gaskiya ya kamata a gyara. Sai ka kira ga 'yan uwa wanda suke hawa da su ma su kata su gudunmuwa. Idan ana yawan nan kiran kiran, to za ka ga ci gaba na samu. Amma idan ya kasance zagi da cin mutunci, babu yadda za a yi a fahimci juna. Halakar gar kuke gani fa, halaka ce wadda tana da matuƙar hatsari. Kenan abu ne wanda ya kamata idan mutum za ka kai abun da yau gobe idan an gane shi za a yaba ka. Hatta da gwamnati da kanta ba ta jin daɗin wannan abu da muke yi. Kenan gwamnati da kanta ba ta jin daɗin wanga abu, zage-zage da cin mutuncin juna. Iski kun taɓa ganin wani cikin masu muƙami ya hito ya nuna cewa ga mutanen Ghana masu zagi, ga matsayin da za su ko wani abu? A'a, kuna cin junanku, kuna wahal da kanunku, ku yi ma ƙasar ku fatan alheri, kuma ku kawo ƙoƙari, ku kawo ci gaba, wani can kawo wasu shawarwari wanda za su kama ma ƙasa, wanda gwamnati za ta yi amfani da su domin ƙasa ta ci gaba. Amma zagi da cin mutunci, ka kafa mutum kana zagin shi, idan ka kafa ni ka zage ni ko akai ban ka haka. Kuma da share wannan bidiyo. Fatan alheri.